Daga taskar Nabulsiya.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Daga Taskar Nabulsiya. Shirin da ke zuwar muku kai tsaye daga tashar White Blood Multimedia. Shirin da kan mai da hankali a ɓangaren lafiyar ɗan adam ta fuskar ɗauko cututtuka da kuma warware muku su tare da baku magungunan su kai tsaye. Wasu lokutan ma mukan ɗauko amfanin abubuwa da dama na amfani a jikin ɗan adam mu buɗe muku faifan su tare da tsarge muku su tun daga biri har wutsiya. Ku kasance tare da ni mai gabatarwa Hassana Nabulsi Baƙo, wato Real Organiya Hasina.
Waye Dubulot lallai yanzu ko kun fice. Mu mun gaskata mutane babu mai zamu ce. Samu na ku alkhairi ni'imar Rabbu ce. Ƙwararrun jaridu faɗin duniya an faɗa ku.
Abinda macen da take jinin haila ya kamata ta yi. Shawarwari ga mata suna da matuƙar muhimmanci, musamman matasa 'yan ƙasa da shekara 40, wanda su ne suke da ƙuruciya, kazalika suke kan ganiyarsu ta matantaka. Domin irin waɗannan wasu suna da ƙarancin ƙwarewa akan yadda za su tafi da rayuwar aurensu, don haka suke da buƙatar samun shawarwari game da haka. Dangane da abinci ko abin sha da ake so mai haila tana riƙa amfani da su ko kuma shawarwari akan hakan. Ƙunzugu. Wajen yin ƙunzugu, amfani da zani ya fi ko kuma ƙyalle ya fi muhimmanci fiye da amfani da pad na Turawa kenan. Sannan kuma amfani da abu mai ɗumi ya fi muhimmanci, kamar yadda wasu masu yin jinin al'ada suka yawaita amfani da abu mai tsami, wasu sukan yi amfani da ruwan kal ko lemon tsami da sauransu. Ko da yake wasu suna ganin shan kunun tsamiya ko goga lemon tsami a gaba yana kawar da ƙarni da wuri, amma kuma shan ruwan ɗumi da tsarki da shi ya fi tasiri wajen mace mai haila. Sannan zama daram a ƙasa ko wanka da ruwan sanyi da tafiya ba takalmi a waje mai sanyi lokacin haila yana kawo wa mace fitar iska a gabanta ko kuma tusar gaba. Sa'annan shayi mai Lipton da aka haɗa da kanumfari da citta, wannan kullum ki sha sau ɗaya. Idan kuma kin samu dama, kullum ki ci dabino ki sha zuma ko da sau ɗaya ne a rana wajen ƙara ni'ima. Sannan kuma shan abu mai ruwa-ruwa baya da muhimmanci kamar shan abu mai gari. Wasu ba sa sanin amfanin magani a jikinsu, wasu na ganin idan suna al'ada in suka sha magani yana zama ne a jikinsu. Mafi akasari ba a fiye samun haka ba, ko da yake wasu matan suna da baiwar ajiye ni'ima a jikinsu ne, ko da kuwa sun kammala jinin al'ada wata ba ta raguwa duk abin da suka sha, amma dai mafi yawan mata sukan rasa abin da suka sha ne. Amma abin da ya zama gari ko itace, zuma da dabino yakan zauna a jikin mace, musamman wasu za ku ga garurrukan nan da za a yi amfani da su yana taimakawa wajen zama a cikin gaɓoɓin jikin mace ba tare da an samu fitarsa ba. Sa'annan shi abu mai ruwa-ruwa za ku ga idan dai ana amfani da shi za a samu wani nan da nan ya fita ne ba tare da an sani ba, sai dai idan zuman shi ma irin wanda aka yi shi garanti mai kauri, ana ɗan samun wani yakan zauna, amma fa yawanci yana fita. Wasu matan kuma suna da sakaci ga lafiyarsu, wata sai ku ga in ta yi al'adar nan abubuwan da ta rasa a jikinta kai tsaye takan fara shan magungunan mata, wanda wasu suna samun raguwar aikinsu. Domin kuwa an samu buɗewar bakin mahaifa ne a sati na farko na jinin al'ada da kuma sati na farko bayan jinin al'ada. Ana samun buɗewar bakin mahaifa wanda a wannan lokaci akan samu baƙuncin wasu sinadarai na cututtuka da gabanta zai iya ɗaukan sa, wanda za ku ga sun haifar da infection. Irin wannan ana so ko yaya in kika gama jinin al'ada ki ɗan dinga shan maganin sanyi, irin su koren maganin nan kina ɗan jiƙa shi kina shan shi da ruwa haka, ɗan haɗiyan tafarnuwa. Yana da kyau mace ta dinga dimanta irin waɗannan duk lokacin da ta yi al'ada. Domin muna samun sakaci da mata da yawa, wai idan aka gama jinin al'ada ba za a tsaya a kula da lafiyar jiki ba, a'a kawai kai tsaye sai ku ga mace ta dirfafa shan maganin mata. Inda wasu sai ku ga za su ga aikin shi amma kaɗan. Da yawa wasu ma sukan ce ai ni bayan na gama jinin al'ada a farko farkon nan in na sha magani ban fiye ganin amfaninsa ba. To ƴar uwa, ta ya za a yi ki ga amfaninsa tunda baki tsaya kin kula kin ga me ya kamata ki yi ba? Don haka ina mai bawa ƴan uwana mata shawara, idan dai har muka samu muka gama jinin al'ada mu ɗan sha abin nan da na faɗa muku.
Sa'annan daga baya sai a ɗan sha magungunan da dake-daken nan da 'yan tsumi-tsumin nan, kun dai gane, 'yan uwana. Ina fata kun fuskance ni, ina fata Allah ya sa mu dace. Ga masu neman kuma ƙarin bayani, za ku iya riskar mu a santan nan namu da ke cikin garin Kano, Nigeria, cikin tsakiyar birni, titin Soron Ɗinki, unguwar Sheshe. Za ku tambayi gidan Malama Fatima Sallah Nabulisi Bako MFR, ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka. Lambar da mata za su iya samun mu ita ce 080 32 46 90 15 ko kuma 070 66 50 18 30. Lambar ko da maza za su iya samun mu ita ce 070 35 85 37 11. Taku a koda yaushe Real Oganiya Hasina. Na gode.